To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna tare da Ilele Shagon Garkuwar Mai Caji. A Ilele Shagon Garkuwar Mai Caji ɗan dambe ne daga ɓangaren kudu, yaro mai lokaci, a inda yake da ajo da za a gabatar mai gobe a nan Maraban Nyanya. A Ilele, an ce waƙa a bakin mai ita tafi daɗi. Da me kake tafe?
Gaskiya wannan dai ado da nake so a yi, in Allah ya yarda da yi shi lafiya a tashi lafiya. Saboda na ga 'yan uwa na 'yan wasa sun mun kara gaskiya, kamar irin su Alasan, su Dogon Sisko da Allah ya kawo su gidan nan. Ba haka ma akwai wasu 'yan wasan ma suna na hanya. Da wannan wasa na bikin ado na lafiya a yi shi lafiya a tashi lafiya. Don haka ina gayyata 'yan uwa da abokan arziki da masoya zo kallon wannan wasa na bikin ado na da za a yi.
A Ilele, mun ga tun jiya mun ga baƙi ta ɓangaren kudu da Jamus da Gurmaɗa sun shigo Maraban Nyanya. A bayan wa'annan baƙin da muka gani kuma, muna sa ran akwai wasu wanda suke hanya a wannan ajon naka. To a cikin iyayen gidanka kuma dawa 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 kake ganin kana gayyata a cikin wannan ajon za a gabatar maka gobe Lahadi a nan Maraban Nyanya?
Ina gayyatar irin su Wasan Soja, irin su Oga Musa mai naman shanu, iyayen gidanmu, su Baba Ado Naira, su Aminu Zaria.
To a wannan da ka gayyaci iyayen gidanka wanda suke nan Maraban Nyanya. To na waje fa?
Akwai su da yawa, wasu ma daga daidai, wasu daga Suleja haka, duk dai akwai su da dama. Sai dai mutane dai kala kala iri iri da gansu sun shigo.
To a ɓangaren Jamus kuma dawa dawa ka gayyata?
Jamus ma na gayyata mutane gaskiya da dama. Ba laifi.
Jama'a, Ilele Shagon Garkuwar Mai Caji kenan wanda yake gayyata yan uwa da bakar arziki a gobe Lahadi za a gabatar da ajarsa a nan Maraban Nyanya, gidan damben Idris Ɓamɓarewa. Kada ku manta, kada ku shagala, idan Allah ya kai mu tun da sassafe za ku zo nan Maraban Nyanya, akwai damben a ajan Ilele Shagon Garkuwar Mai Caji. A daga ƙarshe, mai wani fata za ka ma masoya na kallon damben gargajiya da faɗin duniya gaba ɗaya?
Masoya a taya ni da addu'a wannan ajin da za a mun samu abin da na samu in je in taimaki iyayena da 'yan uwana.
To a Ilele Shagon Garkuwar Mai Caji kenan, dan dambe daga ɓangaren kudu. To mun gode Ilele, mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna tare da Kaddara na wancan ɗan banza. A Kaddara, barka da warhaka. Barka da warhaka.
Lafiya, ya kake?
Ka ɗaga murya.
Ya kwana?
Kaddara, akwai damben ka da kai da kace wannan satin. Bayan wancan satin Allah ya baka nasara a kansa. Wannan satin ma kuma yadda damben ya ƙara haɗa wannan damben, ya kake ganin damben?
A ni haka nake ganin ta. Tunda ni dai gaskiya dai tunda na sa nasara a rayuwa na, Allah ya bani sa'a kan shi, to gaskiya wannan damben ma ba abin da ce dai Ubangiji Allah ya ba mu sa'a da ni da shi. Haka take wannan satin.
A mai kaco kaco ya ce ka mai wayo wancan karan, amma wannan karan ya ce haka ba za ta faru ba. A shirye yake.
A wannan karan ma wayo za a ƙara gwada mai. Ai bai je makarantar ta ba har yanzu. Wayo za a ƙara mai.
Mai kaco kaco na fa akwai ƙarfi ba.
To ai za a je a bida za a yi.
Eh?
Za a je a bida shi. Ai bai je makarantar ta ba, da ya je makarantar ta shi ne zai san, to bai je makarantar ta ba. Ka ga a ƙara darasar da shi akan damben.
Ya ce a gaya maka wai ka tambaya wata nan maza ya ji, ko kuma ka tambayi babu 'yan sanda ya ji.
To ni ma da na mai nawa ya ji.
Eh?
Sai a tambaye shi, ni ma da na mai nawa ya ji. In dai ya mai gidana, to ni ya na mai ya ji. Ai gaba da gabanta ne, ɓera ta kauta.
Kana ganin wannan damben da kuma garan Ladi ba wai sa'a ba ne ka taka ba?
Sa'a ce mana. Ai ba wai loki ba ne, sa'a ce. Kuma na nema sa'a ne a gurin Ubangiji, kuma Ubangiji ya ɗauka ya bani. Ka ga ba abin da ce in ce na gode, Allah ya saka da alheri.
Ya ce wai ka bi a hankali saboda wallahi hannun nan nashi idan ya lafta maka zaka ji ba daɗi.
To ai shi Allah ba zai taɓa baka biyu ba, ya gwammace baka ɗaya. Ko wayo ko ƙarfi. To mu mun gode ma Allah da Allah ya ban mu a haka. Amma ni dai gaskiya mai kaco-kaco ba na tsoron sa. In za mu shekara 1000 muna dambe, ban da fargaba a kan shi. Ba wanda zan gani in ji tsoron sa ba ne ba. Dan ƙarfi na yafi ƙarfi na a jiki. Amma za a gwada mai wayanta ne gaba ɗaya, bai zo ba ne ba ma. Allah sa in muka yi wannan satin, satin sama ma a ce za a ƙara haɗawa, ni don ina yi. Ai dan bace in ya buge ni ƙaddara ce, sunana ne, haka zan ɗauka. Idan na
Ce kaddara ce, kaddara ce. Shi ma sunan ka abu ya ce kaddara ce.
A to kuma to ai ni na gode ma Allah, tunda Allah ya sa kowa ya fita lafiya, to ba abin da za mu ce ma Ubangiji dai mu ce Ubangiji mun gode, Allah ya saka da alheri.
To kaddara, daga ƙarshe ne fata zaka ba iyayen gidanka?
Da iyayen gidana ba abin da zan ce musu In ce musu ina musu fatan alkhairi da kyakkyawan zato, ina musu kuma godiya da abin da suke mana. To ba abin da ce in ce na gode, na gode, Allah saka da alheri, Allah ya ƙara zumunci, Allah ya ƙara zafin nema.
A kana ganin yau zaka buga dambe kuwa?
A yau ta kama dole zan yi dambe.
Da wa kake ganin?
Ko da wa ko da baranwa.
Eh?
A ba na zaɓa ni. Duk wanda ta haɗa ni kawai yi zan yi. Ban da abokin dambe guda ɗaya, duk wanda ta haɗa ni yi zan yi. Ni ko yaro ko babba ko ɗan ƙarami ne ya ce in ɗaure, zan je in ɗaure. A to me a ciki, neman abinci ne. Hannu ba shi da kaɗan, in ya buge ni hannu ne, in na buge shi hannu ne. To hannu ba shi da kaɗan, kawai na ɗaukan ma Ubangiji ƙaddara ce wannan normal. Amma ni ko yanzu na faɗi wallahi na fi ƙarfin yaro, kuma ko yanzu na faɗi na fi ƙarfin ƙato. To kuma
To muna tare da Kaddara Auta Ɗan Bunza. To mun gode a Kaddara na Auta Ɗan Bunza. Mun gode ƙwarai.